'Yar fim sai ta zo ta gina masallaci, ba ta da lada ko ɗaya.
Waƙafi ma iyayenta, Ummi Gombe take ko wane ne, to ki sani kin yi aikin banza, domin Allah baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Irin waɗannan ƙazantan da fasikanci da kuke da maza da gogan jikin maza da kike na iskanci da iya shege, wallahi sai kin ɗanɗana kuɗarki. In baki tuba ba, za ki gane baki da hankali. Ku zo kuna fasikanci a tsakanin maza, kina gogan mazaje, ki shafa miji, kina tallan tsaraicin jikinki, sannan ki samo kuɗi ta wannan hanyar, saboda kin rena addinin Allah, kin rena abin da manzon Allah ya zo da shi. Fasika irin ki ta zo ta ce za ta gina masallaci ma Allah da kuɗin ƙazanta, da kuɗin fasikanci, da kuɗin da kuka samo ta hanyar ɓarna. Su kuma jahilan musulmi su zo suna jinjina miki saboda jahilci, a je a gina ma Allah masallaci da kuɗin ƙazanta, kuɗin haram na saɓon Allah. Wallahi da zuwa hajinku da abin da kuke ci kuna cin haram, domin Allah ya hana hanyoyi irin waɗannan hanyoyi da kuke bi na fasikanci wurin samun kuɗi.
Billah, bismillah, alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu saurare, kamar yadda kuka ji a taƙaice, a farko Dr. Jamilu Ali Waziri ya tattauna cikin karatunsa na Aqidatu Tauhid a jiya 27 ga watan 6 miladiya 2026 dangane da abin da ya shafi amfani da kuɗin da aka same shi ba ta halastaccen hanya ba, kuma a gina wani makaranta ko masallaci ko wani abin da ke da alaƙa da alkhairi ko addini, cewa mutum bai da wani lada a wurin Ubangiji, domin Allah ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai daga mai tsarki. Wanda wannan magana Dr. Jamilu Ali Waziri ya yi ya dace da maganan da injiniya wato Harun Asalafi Bauchi ya yi a kan jaruma da ta gina masallaci waƙafi wa iyayenta, cewa kuɗin da take samowa ta hanyar harkan fim ko kuma ta hanyar fasikanci, gogan jikin namiji da wasu ababe da Allah ta'ala ya haramta, wannan kuɗi da ta yi amfani da shi ta yi aikin banza, ba ta da lada a gurin Allah. Wanda wasu suke ganin ya kausasa wajen kiranta da fasikanci da abubuwa waɗanda suke na saɓon Allah, har suke ganin cewa yau da ta yi wani abun asha ne ko ta gina wani gurin ɓarna ko ta yi sponsoring wani ɓarna, da mu da shi da sauran al'ummar musulmi da ke magana a kan masallacin duka za a fito a yi suka ne a kan haka. Shi yasa su suke ganin suna yabonta ne, saboda wasu daga cikin 'yan fina-finan sukan yi amfani da kuɗaɗensu ne wajen ɗaukan nauyin ɓarna ko rushe addinin ma ko yaƙar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu ƙima, ita gaskiya ba ta buƙatan ado, duk da kasancewar uslubi da wato ainihin shi injiniya Harun Adam As-Salafi ya bi, uslubi ne da ya kamata ya yi amfani da shi a daidai gaɓar domin ya hazzarar, ya wato ainihin nusantar da jawo hankalin waɗanda suka ruɗu da maganganun wasu a ciki. ‘Yan uwa masu ƙima, mutane za su kalli maganan kaman ya yi zafi, ya yi kausasa da sauransu. A'a, al'umma, ku gane cewa yabon da kuke yi ma kuskure ne, domin in kuna yabonta za ta ga kaman cewa abin da take yi daidai ne, harkar da take yi daidai ne. A'a, a yi condemning ɗin harkan, a yi condemning ɗin duk abin da ta yi da kuɗin da ta same shi a cikin wannan harkar. Misali, yau a ce mutum yana aikata wato satan yara ko kashe-kashe yana samun kuɗi, sai yana zuwa yana gina masallaci ko wani abin da ya kama da haka. Kun ga dai kuɗin na haramtacciyar hanya ya samo ta. So mutane ba zai yiwu a ce a zo a ce a yaba masa saboda me ya gina masallaci ba. A'a, ya bar satan yara, ya bar kashe-kashe, ya bar aikata ba daidai ba. Yanda satan yara yake haramun, haka harkar fim haramun ne. Dukkansu sunansu haramun a janibi na halasci da haramci. ‘Yan uwa masu ƙima, akwai wasu daga cikin malamai masu da'awa waɗanda ɗaya daga cikin mawaƙa ya gina masallaci, suka je har gurin Sheikh Jamil Ali Waziri. Cikin wannan bidiyo ko wannan bayani da ya yi, ya wato ainihin ƙwanƙwasa, ya daki kan har waɗannan malamai da suka ruɗu ko kuma kwaɗayi da son abin duniya ya jefa su a wannan yanayi da kuma son zuciya. Muna fata Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi. Yanzu zan sanya mana cikakken bayanin dokta Cikin karatu da ya yi na wato ainihin aƙidatu tauhid, wanda duk bayanan san ya haɗa ya tattara, hatta mu da ni iri iri na ni da nake maganan nan, waɗanda muke harkokin kafinta, muke harkokin tela, muke kasuwanci, muke duk wasu sana'o'i, ya yi wato ainihin shigo da mu da yake karatu ne wacce ta shafi kowa, daga kan 'yan ƙwallo ne, masu sana'a ne, masu kasuwanci. In dai za ka yi algus, ka yi ha'inci, ka samu kuɗi ta wannan hanya, ka gina wa mahaifiyarka gida, kamar yadda shi Dr. Jamilu ya ayyana cewa ka yi aikin banza, amma dai a unguwa da ce eh, wannan ya yi abin kirki, ya gina wa mamansa gida, amma baka da lada a wurin Allah domin ka yi amfani da ƙazantaccen kuɗi. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon neman halal da cin halal da yin dukkanin aikin alkhairi da abin da ya shafi halal. Ga wato ainihin takaitaccen wato bayani ko wato wa'azin dakta insha Allah. Yan uwa, idan ba ku yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu baki ɗaya.
Sai je nemo kuɗin a ƙwallo, ya nemo kuɗin a ƙwallo biliyan 15, biliyan 500, sai zo ya ware miliyan 100 akan a gina masallaci. To wannan kuɗin ba shi halatta ku gina ɗakin Allah da wannan kuɗin, sai a halin babu yadda aka iya. Idan ya zamana shi ya je ya gina ba tare da ya yi shawari da kowa ba, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Dan ƙwallo ya zo ya gina masallaci na nawa? Na miliyan 100. Ya kamata ka sani abin da kai ka gina, dan ƙwallo, baka da lada ko na minti ɗaya. Yar fim sai ta zo ta gina masallaci, ba ta da lada ko ɗaya. Ina fata an gane. Amma maimakon ta je ta zubar da kuɗin, to ta yi. Maimakon a ɗauki kuɗin ta na haramu a ce ta tuba, inda malamai suke ganin cewa za a iya yin aiki da kuɗin shine ya zamo ta nemo kuɗin ta hanyar haramun sai ta zo ta tuba, ko ya nemo kuɗin ta hanyar haramun sai ya zo ya tuba. Maimakon a ɗauki kuɗin a je a zubar, abokan gaban musulunci su ɗauka su sai makamai su zo su yaƙe ku, to sai a zo a gina masallacin, amma dai shi ya sani an gina ba lada. Kuna fahimtar maganar? Ka sani ka gina ba lada, kuma duk ran da aka yi sallah baka da lada a ciki. Amma su masu sallah suna da lada a ciki. Duk wanda ya yi sallah a masallacin na da lada. Amma kai da ka nemo kuɗin fim ka zo ka gina masallaci, ke da kika nemo kuɗin fim kika gina masallaci, baki da lada ko na minti ɗaya, babu. Ina fata an gane. Kai da ka nemo kuɗin ƙwallo ka zo ka gina masallaci, baka da lada ko na minti ɗaya. Kai da ka ɗebo kuɗin ƙwallo ka zo ka gina gidan marayu, baka da lada ba. Kai aikin alheri a cikin al'ummanka, amma baka da lada. Daidai kake da arnan da ya zo ya gina masallaci bai karɓi kalmar shahada ba. Yayi ya kamata saboda yayi gini, amma bai da lada ko na minti ɗaya saboda ya gina ɗakin Allah. Ina fata an gane. Ku tuna mutumin da annabi ya ba da labari, yana tafiya, ya muddu yadayhi ila sama wa yaqulu ya rabbi ya rab, wa mat'amuhu wa malbasuhu wa mashrabuhu wa guziya bil haram. Sai annabi ya ce fa anna yustajaba lahu? Yana addu'a Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka duk wanda ya je nemo kuɗin haramun ƙarƙashin ƙwallon kafa, ƙarƙashin waƙa, ƙarƙashin fim, sai je nemo kuɗin haramun, sai zo ya gina gida, ya sa marayu a ciki, yake ciyar da su, ba shi da lada ko na minti ɗaya ma ya aikin alheri. Ba lada a wajen Allah. Ina ba ta gane. Amma jama'a za su yabe shi, kayan aikin ya kamata cikin society. An gane wannan? Amma ba lada. Wanda ya gina masallaci ba lada. Ina ba ta gane wannan kenan. Saboda haka duk wanda ya je nemo kuɗin haramun, kuɗin waƙa, sarkin waƙa, galadiman waƙa, duk wanda ya nemo kuɗin waƙa, yar fim, yar Kannywood, yar Wallywood, yar Bollywood, dan duk koma wane ne wanda ya je nemo kuɗi ya zo ya gina masallaci, ya aikin banza, ba lada. Allah bai karɓan aiki sai tsarkakakken aiki. Ina ba ta gane. An gane wannan? Wannan kenan. Daidai yake da kuma a je a nemo kuɗin haramun ɗin, mawaki sai ya je ya nemo kuɗin haramun, kai kuma malami da ya zo zai gina masallaci, maimakon ka gaya masa gaskiya wannan kuɗin haramun ne, sai baka faɗa masa ba. Kaga dole kuma yana kafaɗa da kafaɗa, yana ganin cewa aikin alheri yayi. To yana da kyau sako ya kai musu, da mawaka, da yan fim, da yan ƙwallo, da masu zaman kansu karuwai, duk wanda ya gina masallaci ko ya gina makarantar marayu ko ya tallafa wa masu ƙaramin ƙarfi, baka da lada a wajen Allah, saboda hanyar neman ka bashi da kyau. Allah baya so, ba za ka samu lada ba. Amma ba ne ce baka yi daidai ba, a'a, abin da kai daidai ne a rayuwa, amma ba a ba lada a wajen Allah ba. Kuna jin wannan? Ba su kadai ba, kai ma kafinta, kai ma mason, ka zo ka zalunci mutum, kai over estimate, kai zalunci, kuɗin estimate na wayarin ka ninka, ka samu miliyan 10, ka zo ka gina wa mamanka gida, ka saya mata mota, eh? Ba ka da lada ko ɗaya, ba lada. Ka san wannan, ba lada. Eh, ba lada alaji. Yawa, yawa, yawa. Saboda haka kayi aikin banza. Yawa.
Kai dai mutanen gwaran su a'a, ya riƙe uwansa, amma wajen Allah baka da lada ko da minti ɗaya. Ka san wannan. Allah baya karɓan aiki da kuɗin haramun. Saboda haka matasa masu tafiya su tsallaka ƙasa su je nemo kuɗi, su tafi Abuja nemo kuɗi da karuma-ruma da haramun da overestimate da sai da kayan mai gida da kayan wayarin, ka haɗa ka raruma, ka raruma, ka raruma, ka sayar kai kuɗi, ka zo ka gina wa mamanka gida, ka saya mata atamfa mai tsada, duka aikin banza kai, baka da lada. Ka nemo kuɗin halal in kana so mahaifiyarka ta yi alfahari da kai. Maimakon ka zo ka rushe ɗakinta ka kashe masa miliyan 1 da kuɗin haramun, wanda ka masa gyaran 100,000 da kuɗin halal. Ina fatan kun gane. Saboda haka ku tsarkake hanyar neman ku. Allah baya karɓan datti, ya kamata ka san wannan. Kuma Allah baya son datti a cikin aikinsa. Allah baya son datti a cikin neman kusanci zuwa gare shi. Wannan saƙon malamai yan sari sun ƙi su gaya wa mutane gaskiya akan wannan nukutan. Yawa, malamai yan sari, malam mawaƙi ya kira su a ƙasar nan ba a samu wasu rubabbu ba, rubabbu malam. Wai mawaƙi ya zo ya gina masallaci a garin su, ya kira su su je buɗe masallacin mawaƙi. Magashiyan mutum ya zo ya tara tumbi a gaba, wai mawaƙi ya mene, wai ya gina masallaci, shi ya zo buɗewa. Dole ka gaya masa gaskiya, kuɗinsa Allah baya buƙatar a gina masa ɗaki da irin wannan kuɗin. Ku tuna da tarihin Ka'aba, lokacin da aka zo jaddada ta, katako aka ɗauko, ko takardar dabino ne ko sauran katako ne na jirgin Roma da ya fashe, da aka ebo aka zo aka manna, aka yi manna jikin ɗakin, da ɗakin yake kamawa, yake kamawa, saboda Allah bai yadda a sa masa kazanta a jikin ɗakinsa ba. Wallahi tallahi, idan ɗan siyasa ya saci kuɗin al'umma ya kai ka aikin haji, kana zuwa aikin kana labbaika Allahumma labbaika, malaiku suna ce la labbaika wala sa'alaika, aka nasu gaba ka, Allah ya tsire maka, ka zo da kuɗin haramu. Yawa, saboda haka ulama tumbuna a gyara zama. Imamul Bagawi ya karantar da addini har ya rasu, ko aikin haji bai taɓa yi ba, ga alherinsa har yau na wanzu. Amma yau ulama ukwara an zo, idan ma in aka zo ka zo ka musu gyara, ce ai dan kai ba a baka kuɗin kujerar aikin hajjin ba ne, kai baka tafi umra ba ne. Allah wadaran aikin hajjin da za mu je da kuɗin haramu. Allah wadaran umran da kuɗin haramun za a kai ka, da hakkin al'umma, hakkin al'umma. Saboda haka ya jama'a, ba yan fim ba kawai, ma'aikata, ka nemo kuɗin halal, ka nemi halal. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Kana buƙatar ka kyautata wa mahaifiyarka, kyautata mata da kuɗin halal. Kana so ka kyautata wa mahaifinka, kyautata masa da kuɗin halal. Ka je kana zaluntar mutane, wai kana ƙoƙarin ka riƙe mahaifiyarka. Ko kiti mai yoyo suna wani abu, indararo, indararo kenan, jagwab sharkaf, wallahi kana ruwa sai kiyama ta tsaya zaka gane baka da wayo wallahi. Yawa, Allah baya buƙatar irin wannan aikin. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata ku sani duk wani abu wanda aka yi shi da mu da kazamin dukiya, Allah baya son sa, Allah baya buƙatar sa. Ba kawai yan fim ba, da yan siyasa, da masu ebo kuɗi na haramun duk, da yan kasuwa masu kayan ruma ruma, da wanda yake ebo kuɗin banki na riba, yana kasuwanci ƙarƙashin riba, ya zo yana mene, yana kyautata wa mahaifinsa, duk aikin banza kake, ba da wajen Allah. An gane wannan? Inna Allah ta'ala la yaqbalu illa mu gyara. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Karkashin wannan nake so in isar da wani sako zuwa ga, ko in ce wato ainihin abin da yake faruwa a jihar Kano, a garin a anguwan Dorayi. Akwai wani dan fim da ya zo ya gina, wai film village ne da ya gina ne ko film house ne da ya gina. To alhamdulillah, gwamnatin da ta dakatar da wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai aka dace ma ba magana ake akan ƙarƙashin wato ainihin ita constitution ta kasa, section 43 ta ba da dama ya gini duk inda yake so. Eh, mun ji. Amma kuma ai gwamnati ta fidda magana akan yayi ginin ba bisa ka'ida ba. Saboda haka ya ƴan uwa al'umman jihar Kano, mun sha gaya muku sharri mafi girma da jihar Kano take fama da shi shine fim. Wallahi fim yana cikin abin da ya mai da yaran jihar Kano da yawa suka zamto karuwai, suka zamto masu zaman kansu, suka koma suna sai da jikinsu. Fim yana cikin sharrin da ya haifar da kashe-kashe da jagaliyanci a cikin Kano. Fim yana cikin abin da ya mai da tsageranci ya zama riga a jikin matasa a jihar Kano. Saboda haka shawarin mu zuwa ga gwamnatin jihar Kano shine ta kashe fim, ta kashe fim, ta dakatar da fim, a dakatar da su, su je su nemi sana'a, su je su nemi sana'an yi. Yawa, ga filayen noma nan, in ka kama hanya tun daga Sumaila sai ka dangana da kusan shiga abin nan, wani gari ne wanda yake wanda, a'a, ba ka sako ba, can gaba da Wudil ma sai ka fara shiga cikin gari ma, duk jeji ne. Yawa, har kusan Hotoro duk da ka iya noma a wajen. A zo a yanka musu su je su yi ta noma.